Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗuminta. Shirin Najeriya da ɗumi-ɗuminta shiri ne da kan zaƙulo wato muhimman batutuwa da suka shafi Najeriya baki ɗaya domin tattaunawa don fayyace abubuwan da suka kunsa. Inda muke gayyatar masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum da suka shafi tattalin arziki, siyasa, wato tsaro da kuma shari'a. Inda a wannan lokaci mun samu nasarar gayyato muku wanda zai mana fashin baki akan siyasa ko kuma zai mana fashin baki akan alaƙar da ke tsakanin wato asusun bayar da lamani na ƙasa a wato na duniya da kuma Najeriya da sauran ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya, wato Honorable Ishaq Suleiman Shanono, wani ginshiƙin ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Bwari da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Honorable, muna ma barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barka da aiki.
Na. To Honorable, akwai batutuwa da suka shafi Najeriya inda aka saba ganin asusun bayar da lamani na duniya baki ɗaya yana katsalandar ko yana bayar da shawarwari ga gwamnatin Najeriya wajen tsara wasu abubuwa a ƙasa wanda mafi akasari baya yi wa al'ummar ƙasar daɗi. Za mu so mu ji wane ne asusun bayar da lamani na duniya?
To, assalamu alaikum. Wannan asusu da ake cewa asusun ba da lamuni na duniya, ni a nawa fahimtar Turawa sun ƙirƙiri wannan banki ne domin su yi wa ƙasashen Afirka tarnaƙi wajen tattalin arzikinsu. Wannan banki ba shi da wani gudunmawa ko taimako da yake ba Afirka wajen tattalin arzikinta sai dai dakulewa ko tarnaƙin tattalin arzikin. Idan ka duba abin da ya faru a kwana-kwanan nan, wa'innan mutanen su suka takura wa Najeriya sai ta cire subsidy. Cire subsidin nan ya dawo wa Najeriya tarnaƙi na tattalin arzikinta ciki da waje. Yanayin arzikin ƙasar nan yana ƙasa ne, kullum ƙasa yake, kullum ƙasa yake yi. Maimakon a ce a yanzu daga 'yancin kai zuwa yanzu ya kamata mu kai wani level da za mu iya gogayya da manyan ƙasashe na duniya a tattalin arziki. Duk abin da ake buƙata na a ci gaba a duniya muna da shi. Amma saboda sharri da mugunta da munafinci irin na manyan ƙasashen nan da Turawa, sun ƙi su ba mu 'yancin shi tattalin arzikin kansa ma, ai ba mu da 'yancinsa.
To kamar yaya, Honorable?
Idan ka duba yadda abun yake a Afirka, ba wai Najeriya kawai ba ma. A matsayinka na shugaban ƙasa ba ka da wani 'yanci na ka ɗauki wani mataki direct wanda zai improving din, zai sa economic ɗinka ya ci gaba. Wayannan mutanen da sun ga kayi wannan move ɗin, za su yi ƙoƙari su dakule ka. Muna da masana tattalin arzikin ƙasa wa'inda su kansu Turawan suna neman aransu saboda saninsu. Idan ba su da azaƙa da sun san tattalin arzikin ƙasa, ya za a yi su kira su su ba su aiki a gurinsu? Bature in ya san ba zai amfana da naira 100 a kanka ba, to shi ba zai kashe kwabo ɗayansa a kanka ba.
To amma Honorable, za a ce rashin kishi ne yake sanyawa su waɗannan masana namu suke zuwa ƙasashen Turai su tallafa musu kuma su bar mu ƙasar mu a durƙushe?
To ya abu da ke faruwa a nan ƙasar taka, abin da kake so ka yi, su ɗin ne ba za su bari ba. Amma su idan su za ka yi wa, za su baka dama kuma su yi maka duk abin da kake so domin kai masu abin da su za su biya buƙatar su. Kadiba ka ga cire subsidin nan da aka cire, duk Najeriya babu wanda bai shiga wani yanayi ba, da talaka da mai kuɗi da ɗan kasuwa da manomi da makiyayi, kowa ya shiga cikin wani hali. Kuma sanadin subsidin nan economic ya zama so ya yi ƙarfi, jama'a sun shiga wahala.
Yanzu sai gwamnati ta yi ƙoƙari, tunda muna da masu fasaha, masu ilimi akan economic ɗin, sai suka kawo wata hanya da za su karya dala domin 'yan ƙasa su samu sauƙin wannan raɗaɗi da zafi da ake fama da shi.
Na'am. Na'am.
Su da waɗannan mutanen bankin ba da lamunin na duniya su suka fito suka ce a Najeriya ba ta da hurumin yin haka.
Duk da cewa ƙasa ce cikakkiyar ƙasa mai 'yanci wanda tana da ƙarfin da za ta yi tsare-tsare a ƙasarta?
To ai idan ka duba 'yancin da muke da shi, ai ba 'yanci ne gaba ɗaya ba.
To.
A ƙasar nan ba akwai abubuwan da ba za ka taɓa yin su ba idan har bature bai lamune ma ba. Bason in yi tsokaci a wajen inda kake tambaya ta, amma da na yi tsokaci ga wasu gurare guda uku wa'inda su wa'innan misalai ne manya wa'inda za su nuna maka cewar har yanzu 'yancin nan namu na tuta ne kawai.
To, a ce akwai dai lauje cikin naɗewa.
Bayan 'yancin tuta, har yanzu Turawan yamma ba su ba mu wani 'yanci namu na kanmu ba. Baka da hurumin yin wani abu sai sun lamunce ma. Baka, in fact, an kai lokacin da shi tattalin arzikin nan da kake gani, mafi yawancin waɗanda za su riƙe shi turawan ke ce ma ka bawa na kaza, ka bawa na kaza, ka bawa na kaza. Kawai abu ne wanda yake sirri ne tsakanin shugabannin da su waɗanda ba sa fitowa su gaya wa al'ummar ƙasa. Amma ai muna da shugabanni waɗanda za su iya gyara ƙasar nan, su mai da ita ƙasar da a duniya za ta riƙa gogayya da manyan ƙasashe wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasa, amma turawan ne ba su bari ba.
To amma honorable, a baya-bayan nan an ji shi asusun bayar da Lamuni na Duniya, wato IMF, ya ce gwamnatin tarayya, wato gwamnatin Najeriya, ya kamata ta yi wani ƙwarya-ƙwaryar kasafi wanda zai biya buƙatar wato mafi ƙarancin albashi da ma'aikatanta suke buƙata. Baya ga cewa ita ta bayar da shawarwarin cewa a cire tallafin wutar lantarki wanda ya jawo ƙaƙani-ƙayi a halin yanzu da ake ciki. Shin honorable, za mu ce akwai wata ƙasa guda ɗaya da shi wannan wato asusun bayar da Lamuni na Duniya ya taɓa ba wa shawara ta cimma burikanta har ma ta yi alfahari da hakan?
Ai shine nake gaya maka cewar su turawan nan suna amfani da wannan damar tasu domin kai shugaba su yi ƙoƙarin su haɗa ka da al'ummar da kake mulki. In ka kula, dukkanin shawarwarin da ake na dakutar da tattalin arzikin ƙasa su suke yi. Idan ka ƙi, su fitine ka, su takura maka ta ko'ina da suke da ƙarfin takura masu yi. Idan kuma ka yi, ƙasar ka ta faɗa cikin wani yanayi. To su raɗaɗin namu jin daɗinsu ne. Wannan lafazi na cewa Najeriya ta fito da wani bajet ƙoƙari ne nasu na ko ka ɗebi wani bashin da za su ƙara juya ka, ko kuma su haɗa ka da mutanen ƙasa su ce sun baka shawara yadda mutanen ƙasar ka za su yalwa, su ji daɗi, su fita daga cikin ƙangin da suke bayan su suka saku cikin ƙangin. Kuma yanzu sun dawo sun haɗa ka da al'ummar ƙasar da kake mulki domin su ga cewar ai kasawar ka ce, ba wai sharrinsu ne ba, a'a, kasawar ka ce kuma sharrinsu ne.
Na'am.
So wa'innan mutanen da ka gani, mu tsakaninmu da su sai dai da mu da 'ya'yanmu da yayyenmu da ƙannanmu mu sa ƙasarmu cikin addu'a kamar yadda ɗan Najeriya ya saba cewar yana wa ƙasarsa addu'a, yana son ƙasarsa, Allah ya fitar da mu daga sharrin turawan nan.
Na. To honorable, mu dawo nan, mun ji cewa shi wannan asusun bayar da Lamuni na Duniya kamar an ƙirƙire shi ne a 1944 lokacin wani babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka gudanar a Washington DC, wanda kawo yanzu shi wannan asusun bayar da Lamuni na Duniya yana da mambobi ɗari da wato casa'in wanda su ne suka ƙunshi wannan shi asusun bayar da Lamuni na Duniya. Kawo yanzu har yanzu ba a ji mambobin waɗannan ƙungiyar Suna cewa shi wannan asusun ya cimma wani tsare-tsare da ya sa a kan ƙasashen ma da suke cikin ƙungiyar ko kuma suke cikin shi wannan asusu, balantana kuma ya faɗaɗa kamar alfanunsa ga ƙasashen Afirka ciki har da Najeriya. Me za ka ce dangane da wannan abu?
Ai dama shugabannin asusun ba da lamani na duniya masu juya shi ko masu ruwa da tsaki a shi wannan bankin ai Turawa ne. Kai baƙar fata akwai iyakar da baka wucewa a gurin.
Na'am.
Kuma a matsayinka na baƙar fata gudunmawarka ana buƙatar ta ne, in ta wuce na za a ce no, ka tsaya. Na faɗa maka babu abin da suke so illa ƙasa ta je ta ƙara ɗiban bashi ta narka. In fa aka baka bashin ba kuɗin za a baka ba a ce gashi ka je kai abin da ka ga dama. A'a, su da suka baka bashin su za su biyo ka kuma su ce ga abin da za ka yi, kuma su ne za su yi maka. Akwai wani abu da ake kira da turanci consultant. Su ne consultant na wannan kuɗin da suka baka bashi a gida.
To. Na'am.
Su ba wai abin da kake so za ka yi da su ba, abin da suke so shi za su zo su yi a ƙasar taka da su. Kuma amma fa bashin naka ne, kuma ƙaruwa yake yi. Sun baka bashi sun zo sun kashe maka, kai baka iya kashewa ba, bature shi ya san yadda za a yi a kashe kuɗi a ƙasar ka.
Na'am.
So wannan abun haka suka tasa Afirka, ba su so mu zama independent. Akwai wani abu da ƙasashen Afirka suka yi ƙoƙari za su yi kuɗin bai ɗaya. Da Turawa suka ga da gaske suke fa za a yi, kuma idan aka yi wannan Afirka ba za su zama suna da gashin kansu na tattalin arzikinsu, babu ruwansu da dala da euro da waye da sauransu. Wannan kuɗin nasu zai zanto dole kuɗin da duk wanda zai keto daga can da wannan kuɗin zai amfani. Sai suka ga me ya kamata su yi, bari su yi amfani da nasu a cikin shugabannin ƙasashen Afirka su watsa shirin domin su nasu ajanda ta ci gaba da zama dindindin a Afirka. Kuma suka yi haka, suka yi nasara. Maganar kuɗin bai ɗaya, wani shugaban ƙasa a cikin shugabannin ƙasar Afirka ya fito ya ce bai yarda ba.
Daman kuma abin da suke buƙata kenan.
Dama abin su suka sa shi ya ce ya yi, idan ya yi za su saka mai da wani abu, kuma suka saka mai da abin da suka mai alkawari.
Na'am.
Kuma akan wannan abin da suka saka mai da shi, a kan shi suka yi faɗa da wani, suka tsige shi, suka kama shi, suka ɗaure shi. Amma shi tun da ya biya buƙata ga abin da suke so, to wannan laifi shi bai yi shi ba.
Na'am.
To ka san wa'innan mutanen mu a Afirka, in ka ga mai jan kunne sai dai ka kalle shi kawai ka kau da kai, amma macuci ne. Ya cuci kakanninmu, sun cuci kakannin kakanninmu, mu ma har yanzu muna hannunsu suna wana mu. Tamfar kura ce ka ɗaure ta ka riƙe igiya, in ta tafi kamar tana ga ta gudu, in ka jawo ta ina za ta dawo? Kusa da kai. To haka muke da wa'innan mutanen.
To, Honorable, mu je mu gani menene shi aikin asusun bayar da lamani na duniya a Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Inda zai yi aikinsa kamar yadda aka ƙirƙire shi, abu ne wanda yake mai kyau, kuma zai tallafa wa ƙasashe ga abubuwa da dama. Kamar yanzu Najeriya yadda muke fama da matsalar tsaro da matsalar abubuwa da dama. Kuma Najeriya kaga ƙasa ce wacce take muna da albarkaci iri-iri, musamman in muka koma kan harkar noma. Idan aka ba noma fifiko a Najeriya za mu iya ci da Afirka, saboda muna da guraren da za a yi noman ba tare da an samu damuwa ba. Amma da suka ga cewar ƙasar za a yi noma, da aka yi wata gwamnati mai son noma, me ya faru? Sai harkar tsaro kuma ta zo ta faɗo mana.
A'a.
Idan babu lafiya ina za a gona? Manomi ya tafi ya dawo da ƙyar, wani ya dawo ba hannu, wani ya ma mutu a can an kashe shi. Kai kaji?
Ba zai yi ba.
To wannan shi ne, kaga wannan shi ma wani tarnaƙi ne na tattalin arziki. Because noma ɗin nan in ka duba musamman arewacin ƙasar nan, ai mu da shi muka dogara, shi muka sani, shi muke yi, shi ne kuma tattalin arzikinmu, noma, kiwo. Wannan abun Mun tashi mun gani ana yi, kuma mun san alfanansa, kuma mun san muhimmancinsa, kuma da noma da kiwo kaɗai zai iya riƙe Najeriya.
To, Honorable, mu dawo baya. Shi wannan asusun bayar da lamani na duniya, wato IMF, akwai waɗansu abubuwa, ko in ce akwai wasu bayanai a ƙasa wanda ake ganin cewa ba shi da alaƙa da kowa in ba da gwamnati ba. Me za a ce dangane da wannan batu, ko kuma menene kusanci ko alaƙar tsakanin asusun bayar da lamani da gwamnatoci?
Ai abin da ke faruwa, shi asusun ba da lamani asusu ne wanda yake kowace ƙasa, mu yi magana Afirka, tana da alaƙa da shi, wanda yake in za ka nemi bashi su za su baka. Idan sun baka ba, duk wanda yake bin ka bashi yau, kana iya nuna mai zaɓa?
Ba zai yi ba.
To da shi da tura ke mana ai. Za su ɗauki kuɗi su ba mu rance, kuma su turo masu kashe kuɗin su zo. Su ne manyan 'yan kwangilar ƙasas, su ne manyan consultant, duk wani abu da za a yi su ne ake ba kuma su yi again. Sun kawo, sun ɗauka, su mayas. Mu nan sun ɗauke mu ba mu san komai ba, ba za mu iya komai ba, ko da ka sanin ba abin da za ka iya yi da su. Ai shi wannan bankin, inda Turawa suna da manufar ƙwarai akan Afirka da shi, ai da bankin ya tallafa mana abubuwa da dama a Najeriya waɗanda a yanzu ba wannan magana ake ba. Ko da sun cire subsidy, ko da sun cire tallafin wuta, ko da menene, ɗan Najeriya ba zai ji ba. Tunda muna da abin da za mu yi, kuma a ce muna yi, an tallafa wa jama'a wajen noma, an tallafa wa jama'a wajen kiwo, an tallafa wa jama'a wajen ƙananan kasuwanci. Ɗan Najeriya ba rago ba ne. Mu mutane ne masu tashi mu nemi namu. Mu mutane ne masu tashi mu yi sana'a, mu yi aiki, mu je gona, mu yi kiwo, mu yi duk abin da zai kawo maka ka samu ta hanyar ƙwarai. Ɗan Najeriya yana tashi ya yi shi. Amma waɗannan mutanen, duk wani abu da kaga ana yi, su suke kawo mana tarnaƙin da suke sa mutanen mu ma na lalacewa.
To amma Honorable, ba za a iya cewa mu ma muna da laifi ba, ko ita ma gwamnatin Najeriya tana da laifi ba wajen biye wa shi asusun bayar da lamani, duk da cewa akwai masana da suke hasashe kuma su faɗawa gwamnatoci cewa ga illar da wannan abin zai haifar, kuma a tsallake wancan shawarwari da suka bayar, kuma a je a yi, daga baya kuma sai a zo a ga an tarar da abubuwan da bai yi daɗi ba, har ma 'yan ƙasa suna tsitsitsi, suna koke-koke, masana suna ta fashin baki kan abubuwan da ya je ya dawo?
Ina faɗa maka, abu suke yi da manufa.
Na'am.
Idan Bature ya ce ka yi wannan, ka ƙi ka yi, to akwai abin da zai kullo ma wanda 'yan ƙasa za su yi ta ihu, ai da ka cire, da ka cire. Inda za ka iya tunawa, a kwanan baya kafin a cire subsidy, mutanen ƙasan nan su suke buɗe baki suna cewa ai da ma an cire subsidy, ai su sun ga wasu ƙalilan mutane ne suke cire, suke amfana da wannan subsidin da ake biya.
Na'am.
Na taɓa gaya ma wani, na ce wannan subsidin, ko da akwai wasu waɗanda suke amfana da shi, kai da matarka da 'ya'yanka kuna amfana da shi ta wani fannin, amma idan an cire za ka gane cewar ashe kana amfana da shi. Sai da ya kai ga an cire, talaka ya gane cewa a ashe shi ma yana amfana da wani abu daga cikin wannan subsidin. So maganar da Turawan ke gaya masa cewar ai subsidin da ake biya ana biyan wasu jama'a ne, cewar kawai sun haɗa jama'a da gwamnati ne, da gwamnati ta cire. To ta cire, yanzu talaka ya gane ashe yana amfana. To da aka cire, mai aka tara? In an tara, ina tarin? Duk labari ne abin. Kawai ajanda ce ta Turawa, an yi masu ita, sun ji daɗi, hankalinsu ya kwanta. Ɗan Najeriya na cikin raɗaɗi, na rana daban, na safe daban, na dare daban. Wannan shine, yau ka sai abu kaza, gobe yana iya ƙarawa. Yanzu ka saye shi, in ka dawo a ce ma ai ya ƙara. Me dalili? A ce ai kuɗin mota ya hau, ai abubuwa, dala ta hau, ai abin da muke ciki kenan yanzu. Lokacin da gwamnati ta yi ƙoƙari ta samo hanyar da za ta karya dala, dala sai da ta fara tahowa, ta fara tahowa, za ta yi ragas. Sai suka ce a Najeriya ba ta da damar Taɓa wa'incan kuɗi nata da ta aji a wannan gurin da a wannan bankin da kake magana cewa ba ta da damar taɓa wannan kuɗin bare har ta karya dalas. Kaga kenan wannan wani fulan ne nasu na tattalin arziki ya zama mai wahala gare mu. Mu ci gaba da zama a yadda muke, za mu ɗaga da ga inda suka aje mu, da suka ƙara jawo igiya suka ce nan muke son ganin mu.
To Honorable, za mu iya cewa menene dalilin da ya sa ake ganin shi wannan asusun bayar da lamani yana katsalandan a harkokin Najeriya?
Ai shi wannan bankin na gaya maka wata ƙungiya ce ta Turawa ta ƙirƙire shi na cewar su Afirka bayan an ce an ba su 'yanci, to da me za mu yi amfani mu hana su yin abin da suke so, mu ci gaba da ikonsu. Mun ba su 'yanci ta nan za su naɗa shugabansu, za su yi komai nasu, amma tattalin arziki ai ba za mu ba su ba. Ya za a yi? Za su buga kuɗinsu, amma kuɗin nasu ba za su yi darajar namu ba. Namu ne saman nasu, abinda muke so shi za su buga. Ba zai wuce iya wannan ka'idar ba, in ya wuce zai mana illa. Suka ƙirƙiri wannan bankin ba da lamuni na duniya. Idan shugaba zai nemi bashi can zai ranto shi, in zai wani abu a can za a yi. Duk wani maganar tattalin arzikin ƙasa na Afirka ko na duniya yana gurin ne. So in ba su son ka ɗaga, sun san yadda za su dakule ka. Wannan shine suke wa Afirka. Har yanzu ba mu da wani 'yanci na tattalin arzikin ƙasa a Afirka, kawai magana ce ake.
To amma Honorable, mafiya lokaci ana ganin cewa shi wannan asusun bayar da lamani na duniya baya katsalandan a wasu ƙasashen Afirka kamar yadda yake katsalandan a cikin harkokin Najeriya. Za mu so mu ji shi wai menene alaƙar shi wannan asusu da shiga harkokin Najeriya wanda a yawan a ƙasashen Afirka baya katsalandan kamar yadda yake wa Najeriya.
Yanzu Malam Saiful Diri, idan ka cire Najeriya a Afirka, wacce ƙasa ce kuma mai wani tattalin arziki nata na kanta?
Na'am.
Ai Najeriya ita ce idan Afirka. To kowace ƙasa ta yamma idan tana kan Najeriya ne. Duk wani motsi da za ta yi idan suna kai. Kada ta ci gaba ta mallake Afirkan, tafi ƙarfinsu a Afirkan, ba yadda za su iya yi. Shi yasa suka ta gaba, ta yamma, ta kudu, ta arewa suna kallon mu. Duk wani motsi da za a yi suna kallo. Idan za a yi takun da zai wuce inda suke so, za su taka birki su ce a banda nan wajen. Wannan shine shi wannan banki, banki ne na takurawa Afirka, ba banki ne na ba a'a, bankin takurawa Afirka ne Turawa suka yi. Takurawa yake yi, ba wai yana ba da tallafi ba. In ya baka tallafin ma, da tallafin zai takura maka. To saboda haka ya zama kuma idan baka ci bashi ba, a ce dole ka zo ka ci bashi. Yanzu wani suke cewa Najeriya ta yi abin ta ƙirƙiro abin da ƙasa za ta yi. To idan aka ƙirƙira, ina kuɗin suke? Ai su za su ba da rance. To sun ba ku rance kuma, ai rancen zai karu, ruwa zai zo, kafin ku kankara kuɗin sun nisa. Duk shugaban da ya zo dole a ce in ka ya ce to biya mu bashin mu.
To amma Honorable, an san Najeriya da kyawawan manufofi da turjewa akan abubuwan da suka dace saboda a gudu a tsira ko kuma 'yan ƙasarta su samu a tudun mun tsira na samun a roman demokradiyya. Za a iya cewa kwaɗayi ne ya sa waɗansu shugaban suke da alaƙa da shi wannan asusu domin cimma burinsu ba cimma burin 'yan ƙasa baki ɗaya ba?
To ai ga kula na gaya maka su wa'annan shugabanni ne na ƙarfi da yaji.
Ko kana so ko ba ka
Ko kana so ko ba ka so, idan har kana son zaman lafiya, bin su shine zaman lafiya ka a matsayinka na shugaba a wata ƙasa. Idan ku ka ƙi bin su, za su biyo ka da sharurrukan da kai in kai wasa ma sai ka gudu. To wannan shi yasa kaga shugabannin Afirka, kafin ka hau mulki kana tunanin zaka canza ƙasar nan cikin wata 3, Da ka hau kaga dokokin da ke kai, sai kaga abin ba zai yi shi.
ƙanƙanin lokaci.
Kuma duk dokar da ka iya takawa a nan, wannan mutanen suna da inda za su yi maka ba daidai ba kai ma. To ya zama wajibi ka bi su, ka yi abin da suke so. Ka a An yi shugabanni a Afirka waɗanda suka riƙe wa Turawan tawaye. Ba za su bi ka'idarsu ba, ba za su bi abin da suke so ba, za su yi abin da al'umma suke so. Amma mai ke faruwa? Da al'umma suke amfani su zo, ko dai a juye ka daga mulkin naka a kai ka gidan yari, ko kuma ka rasa ranka kana kan mulkin.
To baka ganin cewa kamar a yanke alaƙa tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashen duniya, ko in ce ƙasashen Turawa, ko kuma in ce asusun bayar da lamani ɗin, ba zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba tunda tana da masana?
Wannan shine abu mai daɗi kuma mai wahala. Idan Najeriya ta ɗau wannan matakin, ƙasar nan sai ta zama bature ya ɗauko jakarsa ya taho cirani. Zai taho daga can, kamar yadda mutanen mu ke tafiya can su yi cirani, to su ma sai sun taho nan sun yi cirani. Idan har aka ce sun ban mu mu ci gashin kanmu na tattalin arzikinmu, babu katsalandan ɗinsu, babu wata shawararsu da duk wani abu nasu ba masu, muna da masu ƙwaƙwalwa, masu ilimi, masana tattalin arzikin ƙasa, kuma muna da arzikin su kansu. Sai sun ka ɗauki noman gyaɗa kawai, Najeriya sai ta ba bature sama da miliyan 1 gonar da zai zo ya noma gyaɗa. Saboda haka da za su ba mu, su ban mu, kai ku je ku yi abinku, mu ba mu ba ma ƙare muku komai. La bature sai ya zo Najeriya cirani, sai ya baro ƙasarsa ya ɗauko jaka ya taho ƙasar nan cirani, saboda tattalin arzikin zai zanto Afirka gaba ɗaya kamar yadda ake dogaro da Najeriya, to dogaran zai zanto maimakon Afirka ta dogara da Turawa can, za su dogara da Najeriya ne gaba ɗaya.
To amma Honorable, an ga waɗansu ƙasashen Afirka sun fara irin waɗannan yunƙuri na datse alaƙa tsakaninsu da ƙasashen Turai da waɗannan ƙungiyoyi, ko in ce irin waɗannan ƙungiyoyi, wanda kuma an ga cewa ƙasashensu sun fara ci gaba. A wane kira za ku yi ga mahukunta Najeriya su ma su yi koyi da irin waɗancan a ƙasashe domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa, bunƙasa tattalin arziki da kuma sauran abubuwan da ake buƙata a ƙasa?
To ka san mu dimokuraɗiyya muke yi, su kuma can mulkin soja ne. Soja zai miƙe ya ce kaza, shi kenan ya miƙe. Mu kuma nan akwai ka'idoji, akwai doki, akwai akwai matakai da za a fi kafin shugaba ya ɗau wani mataki. To a cikin wannan process ɗin na ɗauka wa'annan matakan, sai ka samu wanda ya daƙile ka ya ce ba zai yi ba, kuma iya gaskiyarsa kenan, kuma ba yana da hurumin yin hakan, kuma kai baka isa ka yi ba, babu yadda tasa. To wannan shine abin da zai kawo wa Najeriya cikas wajen ɗaukan mataki akan tattalin arzikin ƙasa na yage jiki daga wajen Bankin Duniya ko Turawa, a ce muna cin gashin kanmu. To akwai 'yan cikin gida da za a yi amfani da su, domin su kuma yaran Turawan ne, za su kawo maku wannan tarnaƙin, domin Turawan dai su zanto har yanzu suke da faɗe a ji akan tattalin arzikin da komai da komai na ƙasar nan.
To ka yi maganar noma, wanda aka san Najeriya ita ce tafi kowace ƙasa a nahiyar Afirka kamar a bunƙasa wajen noma, saboda idan za mu iya waiwaye adon baya, a can da duk wani tattalin arziki da aka kafa a Najeriya an same shi ne ta hanyar noma. Kuma ka taɓo cewa in za a dogara da noman gyaɗa kaɗai, to Najeriya za ta samu tattalin arziki mai bunƙasa mai ɗorewa, wanda Afirka ma sai dai ta zo ta samu wani abu daga Najeriya. Shin a matsayinku da kuke cikin gwamnati, ba wasu shawarwari da za ku ba ita gwamnati domin a ƙara bunƙasa wannan fannin don ganin cewa an cimma waɗannan burukan da aka dasa a baya, yanzu an dawo an yi amfani da su, maimakon mu taru gabaki ɗaya kwacankwaf a kan man fetur da sauran abubuwan da da ba ma la'akari da su?
To alhamdulillahi, a wannan lokacin gwamnati ta ɗauko mataki wanda matakin idan ya ci gaba lallai Najeriya za ta yi dariya wajen noma. A wannan mataki shine na ba manoma taki a kan kari. Wannan mataki shine na tallafawa manoma da irin da za su sa da Ita kanta motar da take haro take shasharewa manomi gonarsa, da kuma tallafi na unguwan nan ka riƙe, ko da kana buƙatar ƙarin taki ka je kasuwa ka saya ka sa wa gonarka. So alhamdulillah, gwamnati ta fito da tsare-tsare waɗanda wannan tsare-tsaren zai bunƙasa harkar noma a Najeriya, wanda yake ni na ga in Allah ya kai mu daga nan zuwa baɗi, wannan sabon tsari da gwamnati ta kawo na noma ya fara aiki, to jama'ar Najeriya za su tabbatar da cewar lallai kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu wajen noma.
To masu sauranmu da kallonmu, a daidai wannan lokaci muna tattaunawa ne da Honorable Shanono, wani jigo a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Bwari, inda muke tattaunawa a kan batun nan na wato hukumar, ko kuma in ce asusun bayar da Lamuni na Duniya, IMF, kan irin wato a cushe da yake yi a harkokin Najeriya a wajen bayar da shawarwarin da al'ummar ƙasa da kuma masana kan tattalin arziki, tsaro da sauransu suke ƙalubalantar irin shawarwarin da shi wannan asusu yake bayarwa, biyo bayan rashin cimma matsaya da ake samu a Najeriya, wanda yake sawa yawancin talakawan Najeriya suke kokawa. A nan gaba za mu je hutun rabin lokaci, kuma in mun dawo shirin zai ɗora. To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin wato Najeriya da ɗumi-ɗuminta zai ɗora akan inda muka tsaya, inda idan ba a manta ba muke tattaunawa da Ishaq Suleiman Shanono, wani jigo a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Bwari. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a wannan rana a daidai wannan lokaci. Kuma batun da muke tattaunawa a kai shine asusun bayar da Lamuni na Duniya baki ɗaya yana katsalandan a harkokin Najeriya, inda sau da yawa ake ganin cewa yana bayar da shawarwari wanda suke zama tarnaƙi ga al'ummar Najeriya, wanda masana kuma masu fashi, wato masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum suke nuna rashin goyon bayansu da irin shawarwarin da shi wannan asusu yake bawa wato gwamnatin Najeriya. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To Honorable, gashi mun koro kuma akwai batutuwa da dama da muke tattaunawa a cikin shi wannan maudu'i da muka zakulo kan irin katsalandan da shi asusun bayar da lamani na duniya yake yi wa ƙasar mu Najeriya, wanda yake hana ta motsawa inda ya kamata ta kai a matakin nasara da kuma matakin bunƙasar tattalin arziki da kuma wanzar da shugabanci na gari. Honorable, mu kalli cewa idan shi wannan asusun zai bar Najeriya ta yi tsare-tsaren da ya kamata ta tsara da tattalin arzikin da Allah ya hore mata, da masana'antu, da 'yan bokonta, da masananta, da masu ƙere-ƙerenta, a ganinka wani irin ci gaba Najeriya za ta samu, kuma wani irin gogayya za ta yi a harkar ƙere-ƙere, ilimi da sauran kasuwanci na duniya wajen cimma buƙatu da haɓaka tattalin arzikinta?
Ai Saifuddin, da a ce Bankin Duniya zai cire bakinsa ko ya kau da idonsa ko ya ƙyale ƙasar nan ta zama mai cin gashin kanta kan maganar tattalin arzikinta da tsare-tsarenta na ƙasa, babu wani katsalandan daga gare su, ba wani ba da shawara daga gare su, ba wani cewar sai kai wannan da ake kira shawara ba wai shawara ba ce, su in suka faɗa magana so suke ka yi ta kawai. Ai shawara na ce yi abu kaza, idan ka ƙi shawara ce. To wannan ca suke kawai kaza, idan kuka yi kaza kaza sai an yi, kuma tattalin arzikin ƙasar ya ƙasa kuma ba dama komawa baya. Su suka kawo shawarar a cire tallafin man fetur. Bayan an yi wannan ana cikin wahala, suka ƙara kawo wata shawarar shi ma tallafin wutar lantarki a cire. To in an gama wannan ma akwai abin da ƙila za su iya ƙirƙirowa wanda again zai ƙara sa ƙasar mu zama cikin takura sosai. Ba musamman manufarsu kuma da mu ba, saboda duk wani abu da za su sun yi ƙasar nan Allah na tsallaka ita.
Yanzu sai suka ga to ta ina za mu bullo wannan mutanen? Ai ba abin da yake sa ɗan adam ya banɗare sai talauci, sai wahala. Sai suka kawo mana a cire subsidy na mai. In an cire subsidy na mai, talaka zai zama cikin damuwa. Aka cire, talakan Najeriya shiru, ya ci gaba da abin da yake yi, neman abincinsa, kiwonsa, manomi, ɗan kasuwa, babu wanda ya tsaya abin da yake. Sai dai wai wai ɗin ana yi, amma ana gaya wa Allah. Suka ah, wayannan mutanen sun wannan tarkon fa sun tsallake shi, wanne za mu yi masu kuma? Sai suka duba to su wayayyin nan wayanda suke, in ka duba wutar lantarki, mutumin birni da kamfanoni su suke amfani da ita. Idan kana iya kashe naira 3,000 a wuta, sai aka ce sai kashe 30,000. Ɗagawa ƙarama ce ko babba ce? Aka babba ɗagawa ce. Dole ka ce kai, wannan gwamnatin ya dai. Wannan shine tunaninsu da manufarsu gamu, cewar har kullum idan mutum bai cikin natsuwa zai zama fitinanne, mara zaman lafiya. Amma idan kana natsuwa, ka ci ka ƙoshi, kana da gurin sana'a ka kaje, in manomi ne yana gonarsa, in makiyayi ne ya tasa akuyarsa ko saniya ko tumakinsa ya je kiwo, ba ruwansa da wani abu. A yi ƙasa za ta zauna lafiya, tattalin arziki zai riƙa bunƙasa. To amma in aka ce akwai yanzu misali abin da in ka duba ka je kasuwanni, fama da yan kasuwa, yin kasuwa kawai ake amma ba riba. Mutum zai tashi daga nan Abuja ya tafi Gaidan ya sayo saniya. Idan ya sai saniyar 500,000 a can, kuɗin motarsa ne wasa sai ta kai 100,000. Za ka ɗauko trailer a da daga Gaidan zuwa nan a 500,000, yanzu 1,100,500 ake magana. To kaga duk wannan tattalin arzikin maimakon ya bunƙasa, ƙasa fa yake yi. Su kuma dama manufarsu kenan na mu cire wannan abun domin tattalin arzikin mu ya ƙasa, dole sai mun neme su. Abu kaza ya lalace, a taimaka. Ta ya za a taimaka? Bashi za a baku. Idan an baku bashin, wani mulkin ne akan ku a gyan. Duk mutumin da yake bin ka bashi baya iya ce ma ya abu ka ce mai a ba zan ba. Yana da iko da isa a kanka wacce kai baka da ita a kansa. Wannan shine suke ƙoƙari yanzu Najeriya ta ƙara yin wani abun da za su ce to ku ba mu bashi mai wannan abun da kuka ce. Su ƙara narka ƙasa bashi, a ƙara ya ƙara ƙasa. Kuma su zo su ne consultant, su ne masu ba da yadda za ku kashe kuɗin ma, tsarin yadda za a yi da kuɗin a ƙasa su ne sun baka rance, su biyo ka su ce su suka iya tsari yadda za a kashe kuɗi, kai baka iya ba ma.
Kuma duk da cewa su suke bin ka bashi.
Su suka baka bashi, sun baka bashi, kuma su biyo ka su kashe maka kuɗin su koma, kuma bashin na kanka.
To honorable, za a iya cewa har yanzu dai muna cikin mulkin mallaka.
Ai abin da faɗa maka kenan, cewar har yanzu ba wai Najeriya ba, duk wata ƙasa ta Afirka a yanzu babu wacce take da wani tattalin arziki nata na kanta, na gashin kanta, take cin yancin kanta, babu wani sa ido daga wannan bankin na duniya, babu komai. A su nasu ne, babu. Najeriya ita ce uwa a Afirka wacce take inda an mata, na faɗa maka, da yanzu ƙasashen Afirka ba Turai za su je rance ba, Najeriya za su zo rance. To amma tunda suka fuskanci za a yi hakan, shine idan su gaba ɗaya ca a kan ƙasar nan, suka hana ta sakat tattalin arzikinta. Da ta yi haka sai a yi haka, da ta yi haka sai a yi haka, an hana sakat. Bashi suke ta ɗora, wanda ke bashi ake bin bashi, ka kira shi mai kuɗi?
Da zai yi ba.
Wannan shi ne.
To amma honorable, mu kalli a batun nan na cewa Najeriya tana da tarin tattalin arziki, kama daga ma'adanai, a makamashi, man fetur, a haɓakar noma, ko in ce wajen filayen noma da dai sauransu. Duk da haka, kana ganin cewa idan aka dogara da irin waɗannan abubuwan da muke da su, ba wai sai mun je mun ciyo bashi a wajen shi wannan asusun ba, ba ka ganin cewa Najeriya za ta zauna da gidinta kuma za ta samu kamar waɗansu abubuwa da za ta yi alfahari da su?
Allah sai fida ne, ai duk sun rikita mu.
To ta wace hanya?
Su Turawan gaba ɗaya sun rikita mu, sun ruɗa mu. Duk wannan tunanin na muna da ma'adanai, noma, kiwo, Da sauransu, man fetur ma ka ma cire shi a bashi a site. Wayannan abubuwan noma, kiwo, ma'adanan nan da muke da su kawai, Najeriya za ta iya riƙe Afirka. To amma tunda sun rikita mu, sun rikita shugabanninmu, ba ma ta wannan abin suke ba ai. Idan aka duba yanzu, wani tsari gwamnati ta kawo wanda wa'innan abubuwan ana amfani da su, ko gwamnati na ansan revenue ɗin wa'innan abubuwan direct domin ƙasa ta ci gaba? Bari in baka misali. Idan ka zagaye Abuja nan, kwari-kwari da muke da su inda ake fasa dutse,
Na'am.
kusan duk dutsen Abuja an ba da shi. Na zuba ne kawai ba a ɗauka an sai da Zuma Rock ɗin nan an ba Chinese ba. Mun ka kula, su suke fasawa. Wani abun ban mamaki, idan suka sa nakiya, bayan ta fashe da minti 30, su Chinese ɗin ne za su je. Babu wani baƙar fata da ya isa ya je. Amma kar ka manta, mai sa nakiya fa baƙar fata ne. In ta tashi da shi, ya ta tashi da shi. Shi wannan haɗari ne na rayuwa, su ba za su yi ba. Su baƙar fata shi zai wannan. Amma bayan ta fashe arzikin ya fita, to kuma su za su je gurin.
Wato mai kaya shi yake maula.
Yawwa, kai ba za ka je gurin ba, su za su je. Sun gama abin da suke yi, kana su kira masu tifa da masu wannan fallo da na ɗora dutsen, kuma namu ne su wa'innan, su je su kama aiki, su riƙa kawowa nan suna niƙa masu a su suna cikin ofis a zaune a nan ƙasar ka.
Wanda kai a ƙasarsu ba ka da wannan hurumin, ba ka da damar da za ka yi irin waɗannan abubuwa.
Ni ina ga inda 'yan Najeriya na samun wannan damar a can ƙasashensu, ai da kaji sun fara ihu cewa za a ƙwace ƙasarsu, ba za su yarda ba, 'yan Afirka sun cika masu ƙasa, saboda haka sun yi yawa, waye da sauransu, a rage population ɗinsu. Su ganka kana da kamfani a ƙasar ka yi kaza, sai dai su su zo su yi yana.
Na'am.
Ka kula, mu saye muke zuwa, ba muna yi ba ne a can, sai dai mu so mu kawo, kuma su biyo mu ƙasa, abin da muke da shi su anshi, su sarrafa shi, su tafi da arzikin can ƙasarsu a So shi yasa na gaya masu rikita mu.
Na'am. Ƙasarsu. Su gina ƙasarsu.
Wannan ita ce rikita da suka yi mana. Da an yi sabon shugaban ƙasa, ƙoƙari suke a zo a ƙulla hudar kasuwanci. In an hudar, idan su suka samu 50,000, kai da wuya ka samu ₦30 a ƙasar su.
Na'am.
Wannan shi ne an ƙulla hudar kasuwanci, amma su ne suke da riba. Mu namu kawai suna zuwa su yi yawo ne, su ga dogayen gina su dawo. Gagula mafi yawancin mutanenmu da suke fita waje, a aikin da suke yi, idan aka nuna maka aikin wani mutum da yake takama a nan Najeriya, kai ba za ka yi mamaki ba, za ka yi ba. Saboda me? Saboda su tattalin arzikin nasu a can, mai gadi kuɗin da yake ɗauka a nan na darakta ne.
Na'am.
Saboda suna da tattalin, amma mu nan sun ɓata mana namu. Su ban mu mu ci gashin kanmu, tattalin arzikinmu, mineral resources ɗinmu da muke da su, noma da muke da shi, da sauran abubuwan da suke wa'inda sun ishi ƙasar nan mu dogara da kanmu, Afirka ma ta dogara da mu. Sun ki, sun rikita mu, sun dagula mu, sun a'anshe waɗansu tattalin arzikin ƙasar yana hannunsu, suna can amma yana hannunsu a nan. Su suke ansa, su suke amfana da shi, mu kuma leburorinsu ne a nan ƙasarmu.
To amma Honorable, idan Najeriya ta ci gaba da karɓar irin waɗannan shawarwari da shi asusun bayar da lamani na duniya wato IMF yake bata, kuma ana ƙara shiga cikin wannan hali na ƙangi da yunwa da rashin aikin yi da 'yan ƙasa suke fama da shi, a ganinka me zai faru da Najeriya?
To wannan dai ya isa gwamnati ta sani cewar wa'innan manufarsu ba ta ƙwarai ba ce ga ƙasar nan, ga al'ummar ƙasar gaba ɗaya. Kuma duk shugaba bai da buri, bai da manufa ga ƙasa da al'ummar ƙasa sai ga ƙasa ta ci gaba, al'ummar ƙasa sun ji daɗi. To idan har ana son irin wannan, to mataki ya kamata ƙasar ta fito da shi na musamman wanda zai maganin duk wani sharri da munafunci nasu in sun ƙulla, to kuma akwai maganinsa.
To ta yaya za a samu waɗannan?
Ta yadda za a yi shine ƙasar ta koma ta Gyara tattalin arzikinta na cikin gida. Wa'innan abubuwan da aka yi saka-saka da su a koma a riƙe su. Wa'innan abubuwan da ake bari suke zuwa su anshe 'yan ƙasa su zo su ansa su riƙa yi. Ya zanto ɗan ƙasa ne ya samu yana ba gwamnati nata kaso, jama'ar ƙasa na aiki a ƙarƙashin shi, dukiyar ana juya ta a cikin Najeriya ne.
Na'am. Na'am.
To tattalin arzikin zai riƙa hawa ne kowace rana, kowane awa, kowane minti. Ba yanzu ba da idan aka haƙo wani ma'adani, ƙoƙari suke su sa ƙaramin helicopter su ɗauka su yi waje da shi. Idan wani abu ya fito, akwai wanda suke bi ta ƙa'ida, akwai wanda suke bi ba ta ƙa'ida ba. So wannan idan gwamnati duk ta yi maganin irin wa'innan abubuwan, to ni a ganina insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, duk sharrinsu zai zama na banza ne. Kuma gwamnati ta riƙa duba wasu shawarwarin idan suka bayar, a daina ce masu i, a riƙa cewa a'a. Dan lokaci ya kai ga haka.
Na'am.
Idan mutum ya jefa ka rami sau ɗaya, ya ƙara jefa ka na biyu, na uku in ya zo sai ka ce mai a'a. Wannan shi ya kamata mu ce da bankin nan na ba da lamuni cewar shawararsa mun ji mun gode, amma ba za mu yi ba.
Na'am. Na'am.
Saboda sun mana ɗaya, sun mana biyu, na uku suke so su yi mana, amma ba za su samu nasara ba in Allah ya yarda. Inda na san shugaba da muke da shi mutum ne wanda ya jawo masu hazaƙa, masu ilimi, masana tattalin arziki a tare da shi, don sun nuna ƙwarewarsu, musamman a yadda dala ta fara tashi. Da an bar dala da yanzu ta kai 2,000.
Na'am.
Amma a lokaci ɗaya suka yi ƙoƙari duk wata hanya da munafinci da suka shirya suka zaƙulo ta, suka karya, kuma suka karya dalas. Amma sai aka ce masa wannan kuɗin naku na nan ba ku da damar taɓa shi.
To amma har yanzu dalar fa tana ƙara hawa, honorable.
Na ce maka dakatar da su akai, ai da ba a dakatar ba da dala ta dawo 500. Wannan tsarin da babban banki ya fito da shi, in ban da Turawa sun yi katsa London sun ga cewar tsarin nasu ba an karya shi, sai suka ce a ina ba ku da damar taɓa wa'innan kuɗin naku ai da har za ku karya dala, ba kar ku sa ƙara a sake wannan tsarin.
Na'am.
Kuma dole a bi su. Kamar yadda na gaya maka, ba mu da wani 'yanci na ka yi abun ba tare da su ɗin ba, ba zai yiwu ba. In ko ka yi, to abun da zai biyo baya kuma za ka yi da rasa ne. Tunda har yanzu ba mu da gashin kan namu. Amma inda kana da gashin kai, yau ka tashi ka ce da gidan nan kowa fura zai sha, ai ba bai ce ba a'a. To amma in baka da 'yanci ba, ka ce fura zai sha, can sai matarka ta ce mu ɗan wake za mu yi.
Na'am. To amma honorable, ka yi maganar waɗanda kamar suke haɗin gwiwa da su waɗannan asusun bayar da lamani na duniya, wanda za ka ga jigajigai ne a Najeriya, ƙusoshi ne masu faɗa a ji ne a Najeriya. Idan a ce irin waɗannan mutane da suke tare da su ko suke yi wa Najeriya ƙafar angulu za su dawo da hankalinsu Najeriya domin bunƙasa ta, ko kuma za a ɗauki wasu matakai a kansu domin daidaita a wato tattalin arzikin Najeriya, me kake ganin zai faru?
Wato inda wa'innan mutanen da Turawa suke amfani da su domin su ciwo burinsu za su dawo su sa kishin ƙasa a zuciyarsu, to wa'innan abun da suke shiryawa Turawa ba za su yi nasara ba.
Ha.
Saboda ai Bature ba zai taho direct yi maka abu ba, sai ya amfani da naka. To namun da za su sa kishin ƙasas a zuciyarsu, ai da yanzu ƙasar nan ta fi inda muke. In ka duba ai ba inda aka je har yanzu. Amma idan da a ce za su sa kishin ƙasas a tsaya a yi wa ƙasa aiki, ai da yanzu na ce maka Bature ne zai ɗauko jaka ya taho nan cirani.
Na'am. To
Saboda tattalin arzikinmu ya bunƙasa. Afirka da suke tafiya rance a bankin ba da lamuni na duniya, da CBN za su zo su ce a ba su bashi saboda muna da abin da za mu ba su.
Na'am.
To amma ba su ban mu mun ci gaba hakan ta faru ba, kuma hakan ce ba sa so ta faru. Saboda idan Najeriya tattalin arzikinta ya bunƙasa, to duk Afirka tattalin arzikinsu ya bunƙasa. Kuma sun tabbatar da Najeriya Tana da wannan abun da za ta iya dogaro da kanta, magana tattalin arzikin ƙasa, ta wadata kanta, ta wadata ƙasashen Afirka. To amma ba su ba mu 'yancin tattalin arzikin ba, ta ya za a yi har ka riƙe kanka ka ce da wani zo riƙe ka kai ma?
Na'am. To Honorable, daga ƙarshe wane irin shawarwari za ka ba wa mahukunta ko in ce gwamnatin Najeriya don ƙauracewa ciyo basussukan da sauran ma ƙasashen Afirka domin haɓaka tattalin arzikinsu ya ɗore gaba ɗaya?
To idan dai har gwamnati tana so 'yan ƙasa su samu walwala, su ji daɗi, ya kamata ta ƙaurace wa bashi.
Na'am. To ta wace hanya?
A fito da wani tsari wanda tattalin arzikin da muke da shi na nan a bunƙasa shi, noma, kiwo da su waɗannan ma'adanai da muke da su, a fito da hanyar da gwamnati za ta sa baki da sosai yadda za a riƙa sarrafa su, ana samun ƙaruwar da ta isa tattalin arzikin ya bunƙasa, 'yan Najeriya su ji daɗi. Gwamnati ta rabu da turawan nan, ya isa abin da suke mana ya ishe mu. Sun samu nan, sun samu nan, sun samu nan. Ƙarshe yanzu ɗan Najeriya yana tashi ya yi tunanin me zai ci. A da in ka tafi da naira 100 za ka ci dambu.
Na'am.
A yau dambun 500 ba zai ƙosa da kai ba in kai wasa. To kaga gaba aka yi ko baya? Baya aka yi. Saboda haka muna so mu fita daga wannan yanayi. Muna son gwamnati ta tsaya tsayin daka ta bunƙasa tattalin arziki na cikin gida. Ya za a bunƙasa shi? Shine a yi promoting ɗin wannan abubuwan da muke da su, a kawo tsari na musamman wanda gwamnati za ta riƙa amfana da wa'annan abubuwan, ba a bas kawai wancan ya cira ya nan ba, wancan ya cira ya haka, wancan ya cira, a'a, a kawo tsari wanda dole wayannan abubuwan suna tafiya direct wajen gwamnati ne. Gwamnati ta fito da hanyar da ko da za a baka akwai wani kasanta. To insha Allah wannan abun zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan, su kuma 'yan ƙasa su ba da haɗin kai wajen biyan revenue, shi ma zai taimaka wa ƙasa domin ci gaba.
Na'am.
Amma
To amma Honorable, baka ganin alaƙar taɓarɓarewa ko kuma katsalandan da shi wannan asusu yake yi wa Najeriya yana da alaƙa da manya-manyan ƙasa da suke a almundahana a ƙasar kuma su kwashi kuɗin su kai irin waɗannan ƙasashe, ba shine ya ba da damar ganin su waɗannan asusun suke mana katsalandan da kuma shiga harkokinmu, tunda waɗancan manya sun je can ƙasashen sun tara dukiyarsu kuma suna mu'amala da su ba?
ta abin da nake gaya maka kenan, su manta da shawarwarin turawan nan, su manta da duk wata alaƙa tasu ta gwamnatance ce ko ta ni da kai ce domin ci gaban Najeriya. Kuɗin da suke ɗauka su kai can. Na ba da misali kwari-kwari da muke da su a ƙasar nan, misali a nan FCT.
Na'am.
In ka duba, ni har yanzu ma ban ga wani kwari na ɗan Najeriya ba a nan dai har yanzu ban gani ba. Kuma a nan Fafe akwai, a nan in ka je hanyar Bari wajen Dutse ɗin nan akwai wajen guda uku ko huɗu ma.
Na'am.
In ka je wajen Daidai akwai kwari guda uku, in ka je Kuje akwai, Abaji akwai, Gwagwalada akwai. Ga su nan in ka je nan wajen Lugbe ma akwai, amma dukkaninsu babu na ɗan ƙasa. Duk Chinese ne a gurin. Daga Chinese sai Lebanese, su ne suke fasawa su sayar su samu albarkacin da ke ƙasan kuma su sai da dutsen. Kuma mutanenmu su ne leburorinsu, su suke ɗauka su sayar masu, mutanenmu ne kuma masu saya a wurinsu.
Kuma Honorable, abin da zai baka mamaki, zai baka takaici cewa su waɗannan mutane in suka zo daga ƙasashensu suka kafa irin waɗannan kamfanoni, za ka ga cewa filin ma da ake ba su kyauta ake ba su, sannan kuma ba sa biyan harajin da ya kamata a ce suna biya domin gwamnati ta samu waɗansu kuɗaɗen shiga.
Ina gaya maka masu ansa harajin ma da su ake haɗa kai ana damfara ƙasa a yau.
A'a.
Idan Chinese zai biya naira 5,000, sai ya ce shi zai biya 2,000, kai zai baka 1,000.
A'a.
Kaga ya yi Ya yi ƙwangen ₦2,000. Ko kuma ma in aka yi rashin sa'a ya ce maka ga 1,500, kai ka tafi, kai ne mai ansa, sai ka je ka ce ai ya biya. Rubuta receipt ɗin ba za a ce ya biya.
To masu kallo da sauraron mu, shirin wato Najeriya da ɗumi-ɗumi kenan ake saurara daga nan, ko kuma in ce ake kallo daga nan Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Honorable Ishaq Suleiman Shanono, wani jigo a jam'iyyar APC, inda muke tattaunawa akan batun nan da wato asusun bayar da Lamuni na Duniya yake wa Najeriya katsalandan. Kuma mun tattauna muhimman bayanai kan wannan batu, kuma ina ganin daga nan ne za mu yi sallama da ku masu kallo da sauraro, wanda kafin mu yi sallama da ku za mu je ga Honorable wato Ishaq Suleiman Shanono domin sallama da masu sauraro. Honorable, mun koro gashi lokaci yayi halinsa, za mu so a yi wa masu sauraro sallama a cikin wannan
Jama'a, assalamu alaikum. Mun gode, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV, Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya taimake ku. Wannan ba ƙaramar gudunmawa kuke ba ƙasa ba, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Na gode.
To masu kallo da sauraro, duka-duka a iya abin da za mu ɗauka a cikin shirin kenan saboda yanayi na lokaci. A madadin Zainuddin da kuma mahukunta wato Tozali TV da suka haɗa da Al'amin wato Ciroma da kuma wato mamallakiyar tashar Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, sai ni da na shirya na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci ne ke cewa mu kasance da alkhairi, mu haɗu da ku a wani makon a daidai wannan lokaci.